La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa, kashi na 43. Ina kudu na ƙoƙarin fita na kira sunanta cikin wata raunanniyar murya. Ta iso kusa da ni ta zauna tana faɗin, menene ya faru kuma? Hawayen da ke cikin kwarmin idona na share, sannan na ce da ita, don Allah kada ki bari kowa ya kula mutanen can, saboda yanayinsu ya nuna ba zaman lafiya suke so a yi ba. Idan aka biyo musu komai zai iya faruwa, kuma ni har ga Allah bana fatan a ce wani abu ya shiga tsakaninmu da su. Insha Allah babu wanda zai kula su, balantana a samu wata matsala, saboda ni kaina tunda muka zo jere na gano take-taken su neman rigima suke yi. Amma ba za su samu yadda suke so ba da yardar Ubangiji. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce da ita, ki ƙara roƙar min Umma don Allah ta yafe min. Shirun ɗan lokaci ta yi sannan ta ce, ki daina damun kanki akan matsalar Habi, saboda ko ga Allah ba ki da laifi dan kin auri wanda kike so kin bar zaɓinta, kuma idan za ta yi miki adalci ai ta san ke ma baki san da auren ba, a sama kika tsinta, to fushin na menene? Haka kawai ka koma yin jayayya da kaddarar Ubangiji. Ta ƙare maganar fuskar ta a cure, wanda alamu ya nuna ita ma ta zo wuya da abin da Umma ta aikata. Ta miƙe tana faɗin, to mu dai za mu tafi, kada mu tsayar da masu mayar da mu gida, ba mu san uzurinsu ba, amma ki cire damuwar kowa a ranki, ki kula da mijinki sosai. Iya shawarar da zan baki kenan yanzu. Allah ya baku zaman lafiya tare da zuri'a ɗaya ba. Ganin suna ficewa ni ma na miƙe, hawaye yana zirara akan fuskata. Bayan kowa ya fice daga ɗakin, Firdaus ta zo kunne na tana cewa, ki saki jikinki da kyau idan ya zo ban da raki, kuma don Allah kar ki hana shi yin abin da ya dace. Duka na kai mata sannan muka sanya dariya tare, muka fito falon ina musu Allah ya kiyaye, har bakin step ɗin da ake sauka a yi ƙasa. Ga mamaki na ji gidan tsit sai hayaniyar mutane, kiɗan da ya cika gidan ma an daina yi, balantana masu rawar duka babu kowa a main falo. Sai wasu da nake kyautata zaton ko dangin MD ne. A gabana sai in na saka fice gidan salin alin babu wani tarnaƙi ko tashin hankali. Sannan na juyo zuciyata babu daɗi, na koma falon na zauna. Mutanen da ke nan su ma suka shiga yi min addu'ar zaman lafiya. Da ɗaiɗaya suka fara yi min sallama suna tafi cewa har aka bar daga ni sai wasu mata biyu. Ɗaya daga cikinsu ta matso inda nake tana cewa, saƙo Ammi ta bani gare ki, shi yasa na bare mutane suka rage, saboda abin magana baya kaɗan. Ta ce na sanar da ke don Allah ki yi haƙuri da dukkan abin da Fatima za ta zo miki da shi, saboda ba ta so ki biye ta ku koma yin abin da bai dace ba, don dukkaninmu babu wanda bai san halinta ba, amma sanadin zuwanki muke fatan gidan Aliyu ya gyaru, don haka don Allah kada ki biye sabgoginta, saboda muddin kika biye mata ba za a taɓa zama lafiya ba. Kuma mu ba ma fatan a ce kun zama iri ɗaya ke da ita, kullum a dinga jin kanku. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da fahimtar juna. Allah ya kaɗai fitinar da ta taso kowace iri ce ya daƙile ta. Amin. Muka haɗa baki ni da ɗayar da ke zaune tana sauraro. Miƙewa ta daga kan kujerar take kai, ta dawo inda nake ta zauna. Murmushi akan fuskar ta tace da ni, suna na Aisha, ni kanwar Aliyu ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda an gama isar da saƙon Ammi, ni ma zan miƙa nawa. Amma ni amanar yayana zan baki, saboda ina so ya san yayi aure yanzu. Kada ki bari idon kowa ya hana ki tarairayar mijinki, ki saki jikinki da kyau, ki kula da abinki, dan ita yafi buƙata a yanzu fiye da komai, domin Allah ya gani duk da ban san ki ba, amma tun daga ranar da na ga hotonki na ji ina ɗaukin ki zamo matar yayana, kuma ina miki albishir da cewa za ki same shi fiye da yadda kika tsammata. Ko waccan halinta ne ya janyo ta kasa gane kansa har yanzu, don haka ke ki kwantar da kai ki abin da ta kasa yi. Idan kin gama faɗin saƙon ki tashi mu je tunda kin fara aikin da kika saba. Sorry Aunty Umaima, amma sai na faɗa mata gaskiya, dan ni bana cikin kayan haushi da takaici. Mace kamar yar club ta tara wa mutane matan banza a gida suna ta rawa sai ka ce gidan gala. Ta ƙare maganar a fasace. Zahirin fuskar ta ya nuna tsabar haushin abin da Fatima da ƙawayenta suka aikata. To, yanzu dai tashi mu je, Allah ya ba su zaman lafiya. Shi ne da gidansa, idan ya zo shi zai tsara komai tunda mu mun riga mun yi iya namu. Cewar wacce na ji Aisha ta kira da Anti Umaima kenan. Aisha ta miƙe fuskar ta a haɗe ta ce, "Mu za mu tafi, amma kamar yadda na faɗa miki ki tsayi da kyau ki kama yaya Aliyu tsaf, ki bar shashasha da haukan da ta saba." Bata jira komai ba ta fice daga falon cikin sauri. Anti Umaima ma ta yi min sallama ta fice suka bar da juya maganganun su a ma'aunin hankali. Kai tsaye na fahimci Aisha ba ta cikin Fatima.
Ammi kuma ta yi haka ne kawai don kada na biye wa Fatima mu hana kanmu zaman lafiya da mijinmu gaba ɗaya. To idan haka ne, insha Allahu ba zan taɓa biye mata ba. Zancen da na yi kenan a raina. Sanin na sauke wata goruwar ajiyar zuciya, a hankali na fara ƙarewa ɗakin kallo ta ko'ina sai warga idanuwana nake yi. Ina son barka cikin raina da godiya ga Ubangijina saboda komai ya ji tamkar ɗakin sabuwar amarya ko kuma ɗiyar wani mai hannu da maiƙo, ba ni marainiya Zaituna ba. Jingina bayana ne a jikin kujerar, kaina a sama, ina sauke ajiyar zuciya wata bayan wata kafin kalmar alhamdulillah ta dinga fitowa daga bakina wata bayan wata. Shiru ne ya ratsa ɗan lokaci, nan take ƙirjina ya buga saboda takun tafiyar da na fara ji. Bugun ƙirjina ya ƙaru da sauri da sauri, duk da jikina bai bani MD ba ne, amma tabbas ƙirjina bai daina dakan lugudan tara tara ba har zuwa lokacin da aka turo ƙofar falon aka shigo. Kallon kallo muka dinga yi wa juna ni da ita, kafin ta fara takowa a hankali har zuwa gabana, ta ja ta tsaya riƙe da ƙugu. Wani kallon uku kwabo ta dinga bina da shi, sannan ta yi wata shewa, tana girgiza jiki, ta nuna ni da hannu ta ce, "Ke amarya ko? To babban albishir na zo yi miki. Kin yi nasarar auren mijina, amma ki sani kin kawo kanki kabarinki da kanki, domin kuwa ni ce nan ajalinki, ni zan kashe ki da hannuna, ta yanda baki isa ki sake cin amanar kowa ba. Saboda fansar karayar da kuka yi min ita ce kawai na yi miki kisan gilla. Sai dai idan na kashe ki, to ni ma a kashe ni." Cikin zafin nama na kauce daga muguwar sukar ta kawo min da wata sharɓeɓiyar wukar da ta zaro daga jikinta. Ido na na zare na fara ja da baya saboda wani matsanancin tsoron da ya kama ni a lokacin. Ta biyo ni tana wata irin mahaukaciyar dariya tana faɗin, "Ni ce ajalinki kuma sai na kashe ki, don baki sake auri mijina ba, na fi son mutuwata da ganin irin wannan ranar." Ihun da take yi ya kiɗima ni matuƙa, cikin zafin nama na fice daga ɗakin, ta rufa min baya tana ci gaba da kururuwar faɗin sai ta kashe ni. Gudun ceton rai yasa na shiga tsallake mata takalan benen bibbiyu uku uku har na zo gab da sauka. Tsananin tsoro ya sa ƙafata ta zame, na yi zarto a ƙasa. Babu zato na ji ni a jikin mutum kafin mu faɗi ƙasa tare. Ƙamshin jikinsa ya sa na gano shi ne ya cece ni. Ba don haka ba ko ban mutu ba kamar yadda take so sai na kakkarye, musamman ga irin muguwar faɗowar da na yi. Domin duk da haka sai na kwala hannuna da ƙasan tiles ɗin. Babu shiri na fasa ƙara wacce ta yi daidai da isowar Fatima kanmu wuƙa a sama tana ƙoƙarin caka min ita a saitin fuskata. Ƙafa MD ya saka mata ta faɗi rubda ciki, wukar ta yi tsalle ta faɗa a gefe. Ta yunƙura cikin zafin nama ta isa wurin wukar, ya yi hanzarin saki na ya take mata hannun da ta zira tana ƙoƙarin sake ɗauko wukar. Ihun da ta saki ne ya sa ni ma na zabura riƙe da hannuna wanda ya kwala a jikina. Yana ta rawa ina ƙare mata kallo. Kafin ka ce me ta karɓi mari a wurinsa ya kai kala biyar, sannan ya ja ta ƙi ya jefa a wani ɗakin ƙasa ya rufe ta da makulli. Da sauri ya dawo inda nake cikin matsanancin tashin hankali yake ta faman dudduba jikina. Hannuna da ya taɓa na yi hanzarin fasa ƙara saboda wani irin zugin da ya ratsa ni. Jikinsa yana rawa ya ce da ni, "Tsaya mu ga hannun, mahaukaciyar banza za ta janyo min asara." Da ƙyar na bari ya taɓa hannun, ganin ƙashin ba daidai yake ba, ya yi hanzarin riƙe hannuna mai lafiya muka fito harabar gidan. Cikin zafin nama ya fito da motarsa cikin rumfa ya ce na shigo. Jikina yana rawa, na faɗa motar riƙe da hannuna ina cije baki saboda zafin da nake ji ya wuce misali. Udut muka nufa kai tsaye, cikin sa'a muka ga likitan da ya dace mu gani. Aka yi 'yan cike-cike da sa hannu, ya biya kuɗi sannan aka gyara min hannuna, wanda aka ce gocewa na yi ban samu karaya ba. Sun so riƙe ni ya roƙi alfarma mu dawo gida gobe ma koma. Aka haɗo ni da magunguna muka juyo. Tuƙi yake yi ransa ɓace sai faman tsaki yake yi. Ni dai shiru kawai na yi ko motsin kirki na kasa yi saboda tsananin mamaki da takaicin wauta irin ta Fatima. Haka kawai ta nemi kashe mutum akan baƙin kishi har da ikirarin ita ma ta fi so a kashe ta idan ta kashe ni. To Allah ya kyauta. Iya abin da na faɗa kenan bayan na sauke ajiyar zuciya. Kallo na yayi na ɗan lokaci sannan ya fesar da iska a bakinsa ya ce da ni, "Na fi ki takaicin wannan al'amari domin gaba ɗaya ta ɓata min wannan ranar." Na ce, "Ka yi haƙuri." Iya abin da na farta kenan saboda tsantsar imanin da ya kama ni. Domin sai tuna kalar sukar ta kawo min a farko nake yi, wacce banda Allah ya tsare ni da tuna aikin gama ya gama. Gidan muka koma ya yi fakin cikin rumfar da ya ɗauko motar, sannan muka fito ya riƙe ni muka yi cikin gidan, inda tun kafin mu isa muka dinga jiyo ƙarar dukan ƙofa tamkar za a ɓallata. Wasu ledojin da ke ƙasa zube ya duka ya ɗauki ɗaya ya nufi ɗakin da ya saka ta a ciki, ya buɗe ɗakin ya shiga, tsawon mintuna bai fito ba. Haushi ya sa na haye sama, cikin ƙunar zuciya na yi ƙuryar ɗakina.
Kan gadona na kwanta tare da fashewa da wani irin kuka har muryata tana shaƙewa. Na ɗauki mintuna 10 a haka kafin na jiyo muryarsa a falo yana cewa, "Ammi, sai da nace a barta a can gidan kika ce ta dawo, to ai gashi nan ta kusa jaza mana bala'i domin ta so cakawa Zaituna wuƙa, Allah ya tsare. Amma yanzu haka garin gudun ceton kanta ta goce a hannu. Ni na gaji Ammi, saboda Fatima ba za ta canja ba." Daga haka ban sake jin me ya faɗa ba, ballantana abin da Ammin ta ce. Sai sautin takunsa da na ji zai shigo ɗakin. Shiru kawai na yi har ya zauna a bakin gadon, ya janyo ni jikinsa yana cewa, "Ki yi haƙuri kin ji, insha Allah ta yi na farko kuma ta yi na ƙarshe, domin hakan ba za ta sake faruwa ba." Rinsa idanuwa na na yi sannan na buɗe tare da sauƙi ajiyar zuciya na ce, "Komai ya wuce, ka ɗauka kamar komai bai faru ba." Ta yaya zan ɗauka komai bai faru ba? Gashi tun ba a je ko ina ba rashin hankalinta ya jawo min asara. Asara kuma? Eh mana, dan yanzu duk zalama ta ai dole ne in haƙura. Murmushin gefen baki na yi masa sannan na ce da shi, "Kada ka damu, am okay fa." Wani kallo ya yi min sannan ya miƙe ya fara rage babbar rigar da ke jikinsa. Sannan ya ajiye hular kansa. Yana ƙoƙarin cire clips ɗin hannunsa na yi hanzarin miƙewa ina taimaka masa da hannu ɗaya mai lafiya. Jikinsa yana rawa yana ta faman sauke ajiyar zuciya. Zama muka yi a gefen gadon ya kalle ni ya ce, "Zaituna, ban so haka ta faru ba amma Allah ya kaddara hakan. Ba na so na takura miki. Idan kina ganin cewa akwai takura don Allah ki sanar da ni, kada ki cuci kanki idan kawai kina so ki faranta min." Gefen fuskarsa na kai hannuna na shafa sajensa ina cewa, ko da gaban jikina duka ne suka kakkarye ba na jin zan iya takura kaina don kawai na faranta wa mijina. Ka yi komai a yanda kake so, insha Allah zan zamo mai juriya a gare ka. Hannuna ya kama ya kai bakinsa ya yi kisin ɗin shi. Sannan ya ɗora kansa a saman cinyoyina yana cewa, "Allah ka gani ina son matata saboda kyawawan halayenta, abun koyi ne ga sauran wasu mata. Ubangiji ka bani ikon kyautata mata daidai iyawata." Hannuna na ɗora a saman kansa na shiga shafa gashin kansa ina faɗin, "Amin mijina, ni ma Allah ya bani ƙarfin gwiwar shanye dukkan wata gwagwarmaya a dalilinka." Ya miƙe fuskarsa cike da annuri. Ya zauna a bakin gadon cikin wata siririyar murya ya ce, "Komai naki yayi min, Allah ya bar min ke iya rayuwata, kuma ya baki ikon ɗauke ɗawainiyata babu gajiyawa." Na ce masa amin mijina. Sai da ya taimaka min muka rage kayan jikina sannan ya ja ni muka tafi ɗakinsa. Ko zama bai bari na yi ba muka nufi ban ɗaki. Alwala ya taimaka min na yi sannan ya fito da ni na zauna a bakin gadonsa. Ya kwashi tsawon minti 10 a ban ɗakin sannan ya fito, ɗaurar tawul a jikinsa alamun wanka ya yi. Cikin sauri na koma kallon lallen da ke hannuna saboda ba na so mu haɗa ido da shi a yanayin da yake ciki. Murmushin da ya yi mai sauti ya nuna alamun ya gano ni. Gabana ya tsaya yana faɗin, "Menene abin kunya kuma bayan ni ɗin gaba ɗaya naki ne?" Fuska na ɓata tare turo bakina yana ‘yar dariya ya nufi ma'adanar kayansa yana cewa, "Oya tashi mu gode wa Allah sannan mu nemi albarkar wannan dare namu mai tarihi tare da wasu dararen da za mu ribata a cikin sauran rayuwarmu." Babu musu na miƙe ya miƙo min sabuwar kafet na shimfiɗa mana. Sannan ya bani dogon hijabi sabo na saka, shi ma ya saka doguwar jallabiyarsa, ya kashe wutar ɗakin ya kunna dim light. Ɗakin ya yi duhu nan take ya fara ja mana sallah. Ya ɗauki lokaci dafa da kaina yana jera min addu'o'i, sannan ya dawo yi mana na zaman lafiya, ya kawar mana da shaiɗan a tsakaninmu. Shiru kawai na yi amma a zuciyata ina ta amsawa da amin, saboda jikina ya gama mutuwa gaba ɗaya da irin zafafan addu'o'in da yake yi min tare da aurenmu baki ɗaya. Bayan ya ƙare ya saka ni a jikinsa ya rungume. Hannuna mai gociya ya kamo ya fara hura masa iskar bakinsa yana tofe shi da addu'o'in da bana jin me yake faɗa. Ƙarshen addu'ar da ya a fili ce ta saka ni dariya babu shiri, domin kuwa cikin wata murya ya ce, "Allah ka tsare hannun nan kada na ji masa ciwo a lokacin da nake raya sunnarka." Ledojin da ya shigo da su ya ɗauko ya baje mana kazar tare da fresh milk kala-kala. Da kansa ya ciyar da ni har sai da nuna masa alamar na ƙoshi. Ya ɗauki sauran kayan ya saka a fridge ɗin da ke kicin ya dawo. MD dai bai sarara min ba amma dai yana ta faman kafa kafa da hannuna. Babu zato muka ji bugun ƙofar falonsa, kasancewar ɗakin sa shine farko idan an shigo falon. Amma ko a jikinsa duk da ina kyautata zaton ya ji dukan ƙofar da ake yi kamar yadda ni ma na jiyo. Shiru na yi ba don ina so ba tunda shi ma na ga ya share. Haka dai aka ci gaba da bugun ƙofar har aka gaji aka daina. Amma fuskarsa kaɗai ta nuna zallar ɓacin ran da yake ciki a lokacin. Wani sabon dukan ƙofar na sake ji kamar da guduma ake yi har sai da na zabura. Hakan ya sa na riƙe hannuna da ke ta faman zugi na fashe da kuka wiwi. Saboda ganin da gaske yake ba zai ƙyale ni ba, balle ya bi ta kan dukan ƙofar da ake yi wa ƙofar sashe na.
Cike da fusata ya sanya rigarsa, ya buɗe ɗakin a fusace ya fice. Shiru kawai na yi ina ɗan kuka na ƙasa-ƙasa saboda zuciyata ta bani cewa matarsa ce ta zo da wata sabuwar haukan. Motsin da na dinga ji kamar ana kokawa ya sa na zabura. Jikina yana rawa na tashi tare da sanya dogon hijabin da ke kan sallayar da muka yi sallah na saka. Cikin sauri na fice daga ɗakin da sassarfa duk da zogin azabar da nake ji a hannuna. A dalilin sautin doke-doken da nake ji yana tashi a cikin falona, wanda fitata ta yi daidai da jin muryar Fatima wacce ta fasa wata uwar ƙara tare da faɗin, "Sai na kashe ku daga kai har ita, tsinannun Allah waɗanda suka gama tambaɗewarsu tun akan titi." Jikina ne ya ɗauki kyarma saboda hango MD a tsaye akan Fatima da ke yashi a ƙasa. Hannunsa riƙe da extension waya yana huci, alamun ya nuna kamar dukanta ya gama yi. Nufo shi na yi cikin sauri da niyyar karɓe wayar gudun kar ya sake taɓa lafiyarta. Babu zato na ji tayo kaina tamkar wata zakanya da nufin kai min cafka. Bayansa na koma cikin zafin nama domin tun kafin na isa bayan nasa ya sha gabanta tare da riƙe ta gamgam gudun kar ta taɓa ni. Ƙoƙarin fitar da ita falon ya fara yi tana masa ihu tare da turjiyar sai ta kashe mu dukkaninmu tunda la'anannu ne mu haihuwar bariki. Duk da ƙarfi irin na maza, amma da ƙyar MD ya fitar da ita daga falon saboda turjiyar take yi tamkar mahaukaciya sabon kamu. Domin jikinta babu komai sai wata fingilalliyar riga da wando tirikwata iya cinya tamkar wata 'yar dambe. Biyo su na yi a baya ina ta bashi haƙuri akan dan Allah ya ƙyale ta, amma bai fasa ta sakeyarta a gaba ba har suka sauka ƙasa. Bakin balkani na tsaya ina kallon su har ya hau da ita sashenta bata daina turjiyar ba tare da kwashe mana albarka. Ajiyar zuciya na sauke sannan na juya kaina yana sarawa kai tsaye na koma ɗakina. Ban ɗaki na faɗa duk da ina jin ba zan iya yin wankan ba, amma a haka na ƙoƙarta na gasa jikina da ruwan zafi. Haka na gyara jikina cikin dabara na fito. Hango shi ne a bakin gadon dafa da kansa, alamun damuwa a tattare da shi. Motsin fitowa ta da ya ji ya yi hanzarin ɗago kansa ya ƙura min kallo har na iso na zauna a gefensa. Kansa ya karkato yana min wani irin kallo kafin ya samu kuzarin magantuwa ya ce, "Ban san da wani irin kalma zan yi amfani da ita wurin baki haƙuri ba, saboda ni kaina ina jin matuƙar kunyar kaina dangane da abin da Fatima ta aikata. Dan Allah ki yi haƙuri kuma ki bani lokaci zan yi hukunci daidai da abin da ta yi mana." "Wani kalar hukunci zaka yanke?" Tambayar da jefo masa kenan cikin wata hargitsatsiyar murya. Sumar kansa ya shafo sannan ya fesar da iska mai sauti daga cikin bakinsa ya ce, "Ba zan iya kallon ire-iren wannan tozarci da cin kashi daga wurinta ba. Na yanke hukuncin zan kai ta har gidansa idan Allah ya kai mu safiya. Sannan zan ba takardar sallamarta a hannunta domin na huta da mugayen halayenta." Fuska na haɗe kafin na yi hanzarin faɗin, "Za ka ɓata goma biyar bata gyaru ba kuwa. Ai babu babban sakacin da namiji zai yi a rayuwa irin ya saki matarsa akan zazzafin kishin da take yi a kansa." "Me yasa kika ce haka? Bayan a gaban idanuwanki ni kaina ban tsira da cin zarafinta ba, kishi hauka ne, koko a kanta aka fara kishiya a duniya?" Ya ƙare maganar a fusace cikin ɗaga murya. Hannunsa na yi hanzarin kamawa na rintse cikin nawa hannun. Sannan na ɗora kaina a saman kafaɗarsa cikin wata sanyayyar murya na ce da shi, "Ka yi haƙuri mijina, amma ka san kishi halas ne ko a musulunci ko? Kuma abin da ake so shi ake yi wa kishi, don haka don Allah kada ka yi gaggawar yanke hukunci cikin fushi, idan da hali ma kada ka kai ta gidan, saboda mutane za su zargi akan kayi sabon aure ne ka kore ta ko kuma ka sake ta. Bana shayin dukkan abin da za a faɗa akan hakan, domin ita nata kishin ya wuce na musulunci. Sannan ci gaba da zama da ita tana wannan haukan ba ƙaramin haɗari ne da barazana ga rayuwar mu ba duka, saboda komai za ta iya aikatawa matuƙar ta samu sararin yin hakan." Na ce masa, "Dole fa ta ji haushi, ko ni ce zan yi kishin ka fiye da zafin da take ji a ranta." Na ƙare maganar raina a haɗe, saboda ina so ya fahimce ni ya gamsu da bayani na ya janye mummunan ƙudurin sakin matarsa, saboda iya abin da ya faru ga maman Taufik ya zame min baƙin tarihin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ballantana na saki damar da nake da ita har a sake kwata faruwar hakan a gabana. Ke ma za ki iya ƙirarin za ki kashe tan kenan? Ko kuma ni ki nemi illata na akan kishi? Na ce eh zan iya. Za ki iya fa kika ce. Na ce matuƙar ina da zazzafan fushi irin nata, tunani irin nata, haukan kishi irin nata, to ni ma sanadin zafin da ke cizon zuciyata akan matsanancin kishin mijina zan iya yin kisa. Wani kallo ya bi ni da shi kafin ya ce, "Kina hankalinki kuwa?" Na ce masa a yanzu da nake wannan maganar bana hayyaci na tabbas, saboda zafin kishinka ya sa na manta makomata a lahira da abun gorin da zan bari a nan duniya bayan an kaddamar mani da haddin kisa kamar yadda na aikata. To kwatankwacin haka Fatima za ta tsinci kanta.
Don haka ka yi nazarin haɗarin da ta sadaukar wa kanta da rayuwarta a kanka, kuma a sanadin son da take maka da tsananin kishinka. Me yasa za ka rufe idanunka ka yi mata irin wannan ɗanyen hukuncin da bai dace ya rataya a kanta ba? Kai a ganin ka ya dace masoyi ya zama abin kyama a lokacin da yake ƙoƙarin nuna kishinsa ga abin da yake so? Kallon da ya yi min ya tabbatar min da maganganuna sun shiga jikinsa. Kai na fara girgizawa. Sannan wani hawaye mai zafi ya shiga ambaliya akan fuskata. Gabansa na koma na durƙusa gwiwoyi na bibbiyu ina cewa, ka tausaya wa Fatima, kada rayuwarta ta lalace a sanadin haka. Ka tuna lokacin da ka aure ta tana son ka, duk wani zafin kishin da kaga tana yi a yanzu tsananin son ka ne ya jawo mata komai. Da a ce ba ta son ka, ba za ta taɓa adawa da aurenka ba, ballantana wacce ka auro. Sannan ka sani kishi halitta ne, kowane mutum da kalar yadda ya ɗauke shi, kuma duk jarumtar mutum sai ya ci galabarsa a wasu lokutan. Saboda haka ka ɗauka ita ɗin a yanzu ba ta cikin masu cikakken hankali. Duk abin da ta aikata yana da kyau a yi mata uzuri a matsayin mara lafiyar da kishi ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Maimakon a biye mata, yana da kyau a tausasa mata harshe, ko don a tseratar da ita daga kangarar da zuciya take saka ta a sanadin haka. Saboda nata kalar kishin kenan, kuma muddin aka ƙara tunzura ta za ta halaka kanta, mu ma ta jefa mu a cikin masifa. Amma sannan a hankali idan abin ya bi jikinta yau da gobe, za ta rage haukan kishin ta samu lafiya, ko da bata warke duka ba. Amma idan aka yi dace ita da kanta za ta gano rashin alfanunsa, ta yi wa kanta faɗa har ma ta yi wa wani idan ta kama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so